أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Abin da ya gabata a baya, mun kwana akan ayar da take cewa illa ibadallahi mukhlasin. Da abin da aka faɗa na baya wanda muka ji labari na 'yan wuta da azaba da za a yi musu, sai Allah ya ce illa ibadallahi mukhlasin, banda lakin su ibadullahi bayina tsarkakakku waɗanda na tsarkake ko wanda suka tsarkaka, banda su a cikin duk labarin da kuke ji gaba ɗaya babu su, ba labarin su ba ne. To kamar an ce to su waye waɗannan bayan naka ibadullahi mukhlasina, kamar ana so a san su su wane ne. To dama dai ikhlasi da kuma kumma ta gaba-gaba a cikinsa babu wanda ya kai annabawan Allah. Babu wata martaba da wani ya hau, wani bawa ya hau a bisa zance mafi rinjaye, ba wani mala'ika ko wani wane ne da ya kai annabi gaba a wurin Allah. To sai aka faro yanzu da kissoshi, za mu ji su wajen guda biyar haka, kamar yadda aka ambata: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Haruna, Annabi Iliyasa, Annabi Ishaqa, haka. Amma dai kissar ba kissar tarihi ake nufa a cikin ambatan wannan ita surar ba na su annabawa. Me ake nufa? Wani abu ne gwal a cikin rayuwarsu ake ɗaukowa, bai wuce ɗaya ba ko guda biyu. To ibadullahi al-mukhlasina, sai ya ce walaqad nadana Nuhu, sai ya fara da farkon manzanni, sai ce laqad nadana Nuhun, haƙiƙa Nuhu ya kira mu, ya roƙe mu. Bai ce da ana Nuhun ba, roƙo aka yi a nan, amma ba a kira shi da da'a ba, sai aka kira shi da nada. Kullum ba zan fasa cewa haruffa da lafuzza da kalmomi na Alƙur'ani ko sun yi kama a wuri ɗaya a wajen ma'ana, to inda aka sa wannan bata a wurin, kar ka canja ta da wata, sai dai ka fassara ta da in iya wannan fassara da ka sani shi kenan sai ka faɗa. Amma da'a da nada fassara su ɗaya, duk kira ne ko roƙo ne, amma ba ma'anarsu ɗaya ba. Akwai abu saƙon da ɗaya yake bayarwa wanda ɗaya ba zai bayar ba. Yanzu da'a kira ne ko addu'a ce, amma akan iya yin ta ita, akan iya abbara wannan addu'ar ko a nutse mai ita yake, wanda yake cikin neman, a cikin nutsuwa yake neman, ko ba haka ba. Amma nada to cikin a masul haja, wanda ya kiran yana cikin tsanani, wannan take nunawa. Haka annabi a nan shi Allah sai yi ibada cewa nada na Nuhu, kiran mu yi, amma kun ji irin kiran, kamar ma an abbara muku ku ji wani kamar wani sauti aka daga a wurin. To wannan shi ke nuna cewa lallai abin da annabi Nuhu ya kira a cikinsa yana cikin hali wanda ya kira a kawo masa ɗauki. Allah ce nada na Nuhu, ko bai ce nada na abdana, nada na abduna Nuhin ba, bawa mu Nuhu ya kira mu. Saboda a wannan maganar mihiwarin da ake so a kalla ba kira ba Nuhun ake so a kalla ba, abin da yayi ake so a kalla, kiran ake so za a yi magana a kansa, ba shi annabi Nuhu ba, bare a wasa shi da bawa. Saboda haka sai aka ba ce abdana ba, kamar yadda aka ce abdana Dawuda, abdana Ayuba, a nada na Nuhu kawai. A nan ƙariyar da saƙon yana cikin kira, ba a cikin ba Nuhun ba, shakhasiya ta Nuhu din ba. Nada na Nuhu, sai ya ce fala ni'mal mujibun, fala ni'ma, sai Allah ya fara yaban kansa, madalla da mu wanda suke Fiyayyin masu karɓa kira in an kira. Allah shine khairu mujibin, yana fiyayyen duk wani wanda zai ansa kira, Allah ne shi. Allah shi ne fiyayyen wanda zai, duk wanda zai amsa kiranka ba sai ya ji kiran ba. To ka kaddara cewa zai iya amsa maka saboda kusancinka da shi ko saboda isarka a wajensa. To in a zuci ka kira shi ya ji? In yi shiru amma na kira ka, ka ji? To Allah ya ji. Aka ga shi ne khairu mujibi kenan. Fala ni'mal mujibun. Allah ya ce madalla da mu masu ansawa. Sai aka kawo shi, aka kawo da jami'i mujibuna, masu ansawa, bayan ku Allah wahidun ne, shine mai ansawa. To idan kaga irin wannan, to siffofi ne suke haɗuwa su aiki a wurin, sai a jam'anta su. A nan yanzu wajen amsa kiran da shi annabi Nuhu yayi, akwai sifa ta Allah ta sami'u, akwai sifarsa ta ƙadiru, akwai sifarsa ta muridu, irada. Waɗannan sai sun haɗu sannan taimako yake iya yiwuwa. Ko a cikin mu a nan, waɗannan sifofin guda uku in ba su haɗu ba, mutum ba zai iya taimakon ka ba. Yanzu misali a ce Allah kiyaye an farwa gidan mutum waɗanda ɓarayi haka. To idan kana da wanda yake kusa da kai wanda zaka kira shi ya taimake ka, to in bai haɗa wannan ukun ba, ba zai iya yiwuwa ba. Na ɗaya, ko dai bai ji ba, yana can wani wuri, kana wani wuri, duk yadda yake son ya taimake ka da ikonsa da ƙudurarsa da yana so ɗin zai taimake ka. Ai bai sani ba, to bai ji ba, bai ji neman taimakon naka ba. To kaga sam'u kenan a nan. Sai kuma ƙudratu, a sa ya ji ɗin ma maƙocinka ne kuma abokinka ne, ɗan uwanka ne, ya ji kuma gashi an far maka, amma ya ji ƙatan bindigogi ana harbi, shi kuma bai da ko sanda. Kaga ba ƙadiru ba ne, me zai ma? Kaga gashi ya ji amma ba shi ba zai, bai da ikon ya taimake ka. To sai a sa maƙocin naka ne ya ji kuma yana da bindiga da ya ji wuƙaƙe ma aka shiga gidanka da su, ‘yan tauri ne za su yi maka abu, ba bindiga ko ɗaya, shi kuma yana da bindiga, kuma gashi yana kusa da kai ya ji abin da ake yi, amma maƙiyinka ne baya son ka. Ba sai ya ce shi kenan ba za su yi min maganinsa. To haka wannan siffofin guda uku sai sun haɗu taimako ke yiwa. Ya zama an ji kuma akwai iko kuma yana son ka, zai so ya taimake ka. To Allah duk wannan siffofin sun haɗu gare shi. Duk inda kai kira yana ji, sannan mai iko ne shi, sannan kuma Allah mai son bayinsa ne, iradarsa yana buƙatar ya taimaki bawa a kowane lokaci, sai dai in baka taho wajensa ba. To za ka ce na da na Nuhun, haƙiƙa Nuhu ya kira mu, fala ni'mal mujibuna. Eh, madalla mu masu amsawa, mun amsa masa. Haka Allah sai ya amsa masa. Wannan kiran ya kasance ne lokacin da kun san annabi Nuhu bai wannan kiran na aka masa ɗauki ba, sai bayan da dukkan sabubba da ya kamata ya bi wajen kira ya bi, abu bai yi wa shekararsa 50,000. Wani lokaci ne zai ƙara wanda za a ce in ya ƙara kuma shikenan abin za a ji shi? Duk lokacin da za a yayi, ya ce rabbi inni da autuhum jihara, rabbi inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk abin da zan yi, na kira su da rana, na kira su da daddare, na kira su, na bayyana, na yi a asirce, a ɓoye, duk abin da zan yi ba abin da ban ba. Amma falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu dan salo salansa ba abin da yake ƙara musu sai ƙara mun tawaye, shine firara. Sai ƙarin tawaye ma in na yi tawaye da ba su jiya ba sai su ƙara min yau. To bai ji ya zo gargara ya zo ƙarshe ba, sai da lokacin da suka fara masa farmaki, suna neman sa kuma a cikin su banda rayuwarsa. Shine kazzabat qablahum qaumun nuhin, fa kazzabat qablahum qaumun nuhin wa kazzabu abdana fa qalu majnunun wazdujir. Suka ƙaryata ainihin Bawan suka ce ma kawai majanuni ne, aka yi musu tsawa. To a wannan lokacin ne sai wannan ayat wadda kai kira ta kai, sai Allah sai yake cewa rabbi inni magalubun fada'a rabbahu, fada'a rabbahu anni magalubun fantasir. Sai ya kira ubangijinsa, abu ya kai gaya, ya ce Allah anni magalubun, an farin jaye ni, ina da kai kuma. Fantasir, Allah kawo ɗauki. To me ko ya faru? Fafata hana abuwa ba sama'i, sai muka buɗe ƙofofin sama, muka ce kwaran yadda ruwa bi ma'in munhamir, da wani irin ruwa ba irin wanda kuka sani ba, mai kwarara ba na yayyafi ba, ba wani irin kwarara. Wa fajjarna al-arda uyunan, ƙasa muka ce kuma ke matsage, amma in kin tsage ruwa kawai zaki fito mana ci. Faltaqal ma'u, ruwan sama da na ƙasa suka haɗu ala amrin qad qadir, a bisa wani lamari da muka kaddara shi muke nufin yayi, ko ina ruwa ne. To ina annabinka ya Ubangiji yana nan a ciki ga ana ruwa, ya ce wa hamalnahu ala zati alwahi, muka ɗauke shi ala zati alwahi, a bisa wata jirgi ma abuciya alluna, muka tafi ta jaribi a ayyuna. Ga ruwan ko ina yi ake yi, toro ko yake ya ce, amma jirgin yana tafiya akan kullum mu muna kallon ina yake. Subhanallah. To wannan shine inda ake magana laqad nadana Nuhu din kenan. Allah ce fala ni'mal mujibuna, madalla da masu ansa, dan mun saki ruwa mun halakar da waɗanda suke so su halakar da shi. To
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa najjaynahu bai ce an qasnahu ba, ya ce najjaynahu da najja shi ma da an ƙaza ba ɗaya ba ne. Wanda ya tsayar da kai to za ka shiga wani hali ne ya tsame ka kawai haka daga wannan haɗarin, amma najja akwai tserawa tare da wata inaya ta Allah a tare, kuma ba abin da ya same ka kamilan da aka fita ka fita, ba komai, ba wani abin tsoro da ya same ka. Shine najati kenan. Najjaina muka tserar da shi wa ahlahu da ahalinsa. A haka in aka ce ahalahu sai a ga kamar duk wanda ya shafe shi, ‘ya'ya da mata duk kenan su ma sun fita. A'a, wata aya ko wasu ayoyi sun zo sun gaya mana ahalahu banda fa matarsa. Matarsa a nan an ce ita ƙaddarna ha laminal gabirina, ita tana cikin wanda za su halaka. Haka nan ɗansa shi ma yana cikin wanda ya halaka, baya cikin ahalahu ɗin nan da aka ce. Dan yana cewa rabbi inna ibni min ahli, da ya ga ɗan nasa ruwa na haka da haka, sai aka nuno aka ɗaga shi sama ruwan, yana kan ruwan yana tafiya, sai yake cewa Allah ka ce za ka tsirar da ni da ahalina, to inna ibni min ahali, ga ɗana can zai halaka kuma ahalina ne, wa inna wa'adaka alhaqu, alƙawarinka kuma gaskiya ne Allah, yanda ka faɗa min cewa ahalina na san za ki sai Allah ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, wani abin da ka faɗa ba abin da ban sani ba ne ba. Innahu laysa min ahlik, ahalin da nake nufi zan tserar naka ahalinka na imani, ba ahalinka na jini ba, ɗanka ne, amma baya cikin ahalin da nake faɗa a cikin wancan karan da na faɗa, alƙawarin na ba canjawa zai ba, amma shi laysa min ahlik kenan, law kana min ahlika la anjaynahu, da yana cikin ahalin naka da mun tserar da shi, amma innahu laysa min ahlik. To sai dan kaga a nan shine duk waɗansu masu maganganu ɗin nan akan cewa ita matar shi annabi Nuhu ko ta haice annabi Nuhu da aka halakar da ita, ko duk ba zancen matarsa ce sosai, kuma ba za Allah ba zai bari ta ha'ince shi irin wannan ha'inta da kuke magana ba. Har suke cewa shi wannan dan ma ko wannan duk ba haka ba ne, domin Allah ya yi bayanin da ya sa dan bai zama ahalin annabi Nuhu ba, sai ce innahu amalun ghairu salihin. Shikenan abin da yasa bai zama ahalinka ba, aikinsa ne ba nagari ba. Yace fala tasalanni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min aljahilin. Ka daina tambaya ta, kar ka tambaye ni abin da iliminka inda ya tsaya tsaya a nan, abin da baka sani ba ishiru. To Haka wannan shine ce najjaynahu wa ahlahu, mun tserar da shi, mun tserar da ahalinsa. Ahalin nasa to su ne waɗannan. Daga me aka tserar da su? Ita min alkarbil azim. An tserar da su min alkarbil azim, daga bakin ciki, ba ce min dufana ba, min dufana ba, sai aka ce alkarbul azim. Ai ba dufana kawai ce matsalar annabi Nuhu ba, da rashin amsa sako da makamantan waɗannan. To mun tsayar da shi daga wannan, domin inda za shi za a karɓi saƙon nasa, ba irin inda ya baro ba ne ba. Muka tsayar da shi daga karbil azimi, daga bakin ciki. Sai aka wasafa bakin ciki da cewa azimu, mai girma ne. Duk wani mutumin Allah, wallahi abin da yake gabansa ya ga in ransa zai ɓaci a saba wa Allah, ba abin Allah. Wanda shine babban bakin ciki a wajen mutumin Allah. Duk wani abin da yake ba wannan ba, ba wani abu ba ne ba. Shi yasa irin waɗannan abubuwan su ake tsitsinta, ake tsitsinta, ka mai da shi ma'auni a cikin zuciyarka. Menene yake faranta maka, menene yake bakanta maka? To imaninka sai ya hukunci. Yanzu idan ka ji ana wasu abubuwa da musulmi suke ciki na tashin hankali, kake jin abubuwa daban-daban waɗanda bai kamata ba, kai kana cikin zaman lafiya, ka ji kuma ranka ya sumul a zaune yake lafiya, to waiwai imaninka. Allah ka waiwai imaninka. In kuma ka ji abin da yake tada wa dukkan mumini na Allah hankali ya dame ka sosai, shi kuma a nan kai maraba, kai farin ciki da imaninka. Imaninka ne ya baka wannan ma'aunin. Wancan ma hakan. To a nan alkarbil azim, me bakin ciki na annabin Allah mai girma, shine rashin sallama masa. Najjaynahu wa ahlahu min alkarbil azim. Sai ya ce me?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna zurriyatahu humul baqi. Sai muka sanya zurriyarsa shi annabin Allah, annabi Nuhu, humul baqina. Kaga zurriyatahum hum, wannan hum din da aka zo albaqina, da aka ce humul baqina, malaman balaga sai suka ce to kenan lalle haka ma malaman tafsiri da yawa suka ce cewa lalle bayan tufana, bayan annabi Nuhu ya tsira daga jirgi, to wani iri na ɗan adantaka bai sake zama ba, babu su a bayan ƙasa sai wanda yake tare da annabi Nuhu. Domin da an ce ja'alna zurriyatahu albaqina, a humul baqina da aka kawo, to wannan shi nuna cewa hasaru ne, su ne kadai wanda suka saura a bayan duniya, bayan su ba wani abu. Kuma akwai ɗan mushkila nan na masu li'irabi a nan, amma masu ƙananan li'irabi ba masu manyan ba. Domin ja'alna zurriyatahu humul hum, a yawan inda take zuwa mubtada take zuwa, to da sai a ce baquna shine labarin ta, da labarin marfu'i. To sai aka ce humul baqina, aka yi nasaba kuma. Me ya jawo? Saboda hum a nan ba ta da muhalli a li'irabi, lamiri ne na fasali kawai, kamar ba ita ne. Don haka albaqina ya zama ɗaya daga cikin mafahulai na ja'alna ɗin. Ja'alna ce mai ma'anar sayyarna, mai ma'anar mai neman mafahulai guda biyu. Zaka ja'alna zurriyatahu, kaji ɗaya, ina ɗayan albaqina, ka ko dole ya zo mansubi, wato ba itibarin hudun gaba ɗaya kenan. Haka sai ya zama cewa waɗanda suke saura su ne kaɗai waɗanda suke tare da annabi Nuhu. Malam ɗanfarewa na Allah, ka zama tare da na Allah, in ya tsira kai ma ka tsira. Me ya jawo waɗanda suke tare da shi suka zama tsira, wancan ruwan bai taɓa su ba? Saboda suna tare da annabin Allah, sun imani da shi, suna tare da shi. Shi sa suka zama haka, sai Allah ya kiyaye shi, ya kiyaye waɗanda suke tare da shi. Annabi Nuhu kaga kenan tunda an ce zuri'arsa su suka zama wanzazzu, to ya zama shine ake ce masa Adamu Sani, Adamu, annabi Adamu na biyu, ainihin wanda yake uba ga dukkan wani wata bashariya shine annabi Adamu, shine aka samu kowa daga gare shi, to shine uban farko. To tunda Allah ya ce kuma bayan an yi ruwan tufana zuri'ar annabi Nuhu ita ce wanzanjiya, to shi kuma shine uba na biyu kenan ga dukkanin abu, kamar yadda annabi Ibrahim shi kuma Ya zama uba ga dukkan annabawan da suka zo bayansa, daga ‘ya'yansa sai jikokinsa. Waja'alna zurriyatahu humul baqin. Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakna alaihi, tarakna alaihi fil akhirin, sai muka bar yabo kyakkyawa ga annabi Nuhu fil akhirina, a cikin jama'a na ƙarshe waɗanda suke na baya. Haka gashi yanzu nan duk wanda zai karanta Alƙur'ani sai ya karanta abin da za mu zo mu faɗa ɗin nan bayan wannan aya, salamun ala nuhin fil alamin.
سلام.
Mu je to je kaɗan.
سلام على نوح في العالمين.
Salamun ala nuhin fil alamin. Allah ya ce mun bar yabo kyakkyawa za a yi ta faɗa ga annabi Nuhu, ba wanda zai ambace shi da wani abu mummuna ko wani abu daban, sai abu mai kyau a al'umma duk da za ta zo baya. To gashi nan ma yanzu nan mun ce salamun ala nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabi Nuhu a cikin talikai gaba ɗaya. Da haka wannan kaga ai shi kansa yabon ne wannan. Salamun din na kira ta ta'azimi ce, aminci babba wanda kuma ba yankewa. Ai salamun azimun ala nuhin fil alamin, aminci wanda yake kullun ya tajaddada ga annabi Nuhu ya tabbata a fil alamin. To.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna, wannan lamirin ba na jam'i ba ne wanda aka sani, lamiri ne na ta'azimi. Allah na girmama kansa, shi kadai ne. Yace mu lallai kazalika, kamar yanda kuka ga mun yi wa annabi Nuhu na ya kira mu mun ji shi, mun amsa, mun biya bukatarsa, sannan mun tserar da shi, najat kenan, sannan mun sanya zuriyarsa, mun sanya su ne wanzazzu, sannan mun sanya aminci gare shi har gaba ɗaya a bayan rasuwarsa da tafiyarsa. To kazalika, haka nan najzil muhsinina. Ka'idan mu ce wannan ba annabi Nuhu kadai za mu yi wa wannan ba. Najizi duk wanda ya sifantu da sifa irin ta annabi Nuhu, kira Allah irin kiran da yayi wa annabi Nuhu na gaskiya, ka fuskance shi da kiran, kuma shi kake nema a zuciyarka, zuciyarka kuma ba kowa sai shi. Annabi Nuhu da ya kiran haka yake, ya fuskanci Allah shi kadai shine zai iya masa. Anni magalubun fantasir, jama'a ga su da yawa za su rinjaye ni, amma na san za ka iya taimako a nan halin da nake ciki. To duk sanda za ka kira Allah akan wata buƙata, ka kira shi a matsayin ya isa ya yi ta duk yanda take ba. Kakka sa wani shakka ko wani abu a ciki ko zai ko kaza, kakka kallo wani hanya ko da mai hanya, kyare shi wannan mai hanyar. To wannan kiran daga irin wannan zuciyar ne kallon Allah, Allah ya ce to kazalika, haka nan muke yi wa muhsinina, wanda duk ya sifatu da ihsani, to haka muke yi. Za mu sanya kyakkyawan yabo ai ta yabansa ko bayan ya mutu. Yanda kaga kenan, tunda duk kazalikan nan ya ƙunshi har yaban da ake masa ɗin nan. To duk mutumin kirki da ya tsaya yayin aikin kirki, Allah ce ba zan kashe sunansa ba. A hakan ne kuma yanzu ina Imamu Malik, shekara nawa da rasuwarsa? Shekara wajen 1230 ko da 29. Abu Hanifa shekara 1259 da rasuwarsa. Imamu Shafi'i shekara 1206. Imamu Ahmad shekara 1171. Dukkanin waɗannan dubu da wani abu, amma bakin yanzu kamar suna kamar ka je garin da suke za ka same su. Allah ya bar saboda sun tsaya sun wa Allah abin da ya kamata su yi na addini a cikin addininsa, sun fuskanci Allah da zuciyarsu. To wannan fa ɓangare ɗaya ke faƙihai kenan. To muna da su kala kala bayan Allah waɗanda suke ambatan su bai share ba kuma ba zai share ba. Me suka yi amma muhsini na ne, sun tsaya da sifa ta ihsani. To duk wanda ya sifa ta tsaya da sifa ta ihsani, Allah ya ce haka za mu yi masa, kazalika najzil muhsinina, haka za mu saka wa duk wani wanda ya zo da ihsani.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, kaga shi yanzu kai in an ce ihsanin nan da ake neman cewa wanda ya tsaya da shi shine Da ya zama haka, ya za ka yi ka tsaya da shi? Me za ka yi ya zama ka tsaya da wannan ƙadamin na ihsani? Shi ne na farko dai fassarar ihsani. Ihsani dai shi ya kasu kaso biyu ai. Akwai ihsani tsakanin bawa da a ibada, akwai ihsani tsakanin bawa da bayan Allah. Shikenan, in kana neman tashar da zaka kamo wadda zaka ihsani, su kenan tashoshin guda biyu: ihsani tsakaninka da Allah, wato cikin ibada, da ihsani tsakaninka da bayan Allah. Waɗannan biyun duk gaba ɗaya wanda ka kaucewa baka zama musulmi ba. To shi ihsani tsakanin bawa da Allah, wannan babu wani tafsiri, wani mai tafsiri ko waye shi da zai yi fiye da yadda Annabi ya fassara wannan. Shi ihsani tsakanin bawa da Allah shine bawa ya bauta wa Allah kamar yana ganin sa. Abin da yake cikin ƙunshi a nan, to irin waɗannan zaman namu na tafsirai da yawa ma ba ɗaya ba, ba zai iya fassara abin da shi ma'anan nan abin da ake magana. Yaya ka bauta Allah kamar kana ganin sa? To kowa sai ya shiga bayani yadda zai iya fassara wurin. Mafi sauƙi sauƙin tafsiri shine yanzu idan aka ce ba Allah ba, yanzu a ce shugabanka ko shugaban ƙasa, kai ne ministansa, sai ya kira ka ya baka assignment ya ce ka je ka yi min wannan, ka ce to sa, da ka taho wajen yin aikin sai ya ɗauko kujera sai ya zauna yana kallon ka. To wanda ya yi wannan ihsanin ba shi ne wanda ya yi ihsani na ƙarshe ba. Yanzu wannan mutumin da Tinubu yake kallon sa, aikin da zai iya zai yi shi daidai, zai yi shi da kyau iya ƙarfinsa. To wanda ya yi wannan shi ne rarraunan mai ihsani. Wanda ya ke bautar Allah a matsayin kamar Allah yana ganinsa, daraja ta biyu ne ai. Shi ne aka ce Tinubu yana ganin ka ko? Ga yadda za ka yi. To kuma in shi Allah yake kallon ka, ya za ka yi? To in kai wannan, kai ne ƙaramin mai ihsani. Domin shi wanda ya fi ka shi ne wanda shi kuma zai yi kamar shi yake ganin Allah, ba Allah yake ganin sa ba. Anta abudallah ka annaka tarahu, sai ce fa in lam takun tarahu, in baka samu tsayawa da fa innahu, to yi kamar shi yana ganin ka. To kun ga ashe ihsani ba wai kan wallasa ba ne, sai ka dage, amma ana hawa. Wanda duk ya tsaya, tsayuwar ne a ce da kanka za ka hau ba za ka iya ba. Amma kar ka manta da ayar da Allah yake cewa wallazina jahadu fina, za a taimaka ma ka hau. To in dai Allah ka dosa zai taimaka ma, za ka hau wallahi. Kai dai ka doshi Allah kadai, ya zama da gaske kake dan da shi ne kadai. To Allah ya sa muna cikin su. Yace innahu, haqiqa shi annabi Nuhu. Eh, to ihsani na biyu shine ihsani tsakanin bayi, bawa da bawa. Wannan shi kuma shi ma dole abin nema ne. Ihsani tsakanin bawa da bawa shine wanda yake da abin da zai iya taimakon bawansa, bawa bayan Allah. In ilimi ne, ka tsaya da yi musu dan Allah. Idan kuɗi ne, ka tsaya ka taimaki bayan Allah dan Allah. Idan abin da ya shafi ƙarfi ne, idan wani jahi ne kake da shi, ka tsaya ka yi musu ya zama. Amma yanzu idan gwamna ya zama cewa akwai wani abin da wasu jama'a suke nema, za a yi musu gada a wurin da za su iya tsallakawa zuwa wani wuri, to suka kawo kuka, idan ya musu wannan, to ba isani ba ne, ba isani ba ne. Aikinsa ne wannan abu, haƙƙinsa ne shi wannan mulkin, abin da aka ce ya yi kenan, don wannan ya hau. Abin da ake so ihsani ƙari akan abin da yake na wajibi, ba shi ne ihsani ba. Yanzu in kai sallah sai a ce ka ihsani, wajibi ce. To in ka tashi kai nafila ba ihsani kenan. In kai zakka ba ihsani ba ne, wajibinka ne, dole kai, haƙƙi ne na Allah akan ka. Amma da kai zakka kuma sai ka biyo baya da hadiyya da sadaka, ihsani kenan. In kai azumi da muke yi yanzu wajibi ne, in ka ki Allah kona ka zai yi.
An gane? To amma bayan kai azumin kuma sai kuma kake yin wani dan ka zaɓi ka bauta wa Allah da san ranka, kai kake so kai wannan. Ihsani kenan. Wato duk ihsani inda za a gane shi ƙari akan abin da yake na wajibi shine ihsani. Ƙari na kowane irin jinsi ne, azumi irin jinsinsa, sadaka irin jinsinta, zakka irin jinsinta, sadaka kenan. Haka haka. To shi ma yanzu kaga gwamna in yayi wannan ba aikinsa ba ne? To ihsani shine ya kawo motar za ta ringa tsallaka su. An gane? To kuma wannan gashi na ba ku roƙi wannan ba, amma ga wannan nan saboda abin da ko dan jirgin ruwa ne kuma duk dai yayi abin da dai ba su roƙa ba ya tsaye da shi. To wannan shi ihsani. Da haka tsakanin bawa da bayin Allah shine yin kyautata musu. Mutum bai zaci za ka yi masa abu ba kai masa. An gane?
ثم أغرقنا الآخرين.
Sun innahu min ibadina almu'minina. Haƙiƙa shi annabi Nuhu yana cikin bayinmu muminai. Aka ce to annabi ne na Allah kuma an dawo da shi cikin sifar muminai. Aka ce a muminai ake so a girma nan ba annabi Nuhu ba. A gane cewa duk girman sannan suna na mumini bai goge a kansa ba, mun sa masa sunan mumini duk da yake annabi. To kai ba sai kace an yi suna ba, kai ma sunan ka mumini, ai an girmama ka. To shine innahu min ibadina almu'minin. To
ثم أغرقنا الآخرين.
Wannan shine ƙarshen kissar. Summa sannan kuma bayan wannan a garqanal akharina. Alqur'ani kenan mai yin zigzag haka. Yanzu an dawo da mu sanda ake ruwan tufana. Cewa shi an tserar da shi, najjaynahu wa ahlahu. Ko? To sai aka shiga kuma maganganu, to sai aka dawo da mu yanzu, sannan da muka tsayar da shi da ahalinsa ina sauran? Shine Allah yake bayan a garqanal akharin, mun nitsar da su sauran. Duk sauran wa'ancan wasu wanda ba su ba, mun nitsar da su. Don ba Qur'ani ba sai ka ga abun ba zai haɗu ba haka. An yi wata magana an datse, an shiga wata, kuma a dawo da waccan ake. Eh, kuma duk mun gane. Alhamdulillah. To
وإن من شيعته لإبراهيم.
Yanzu kuma mun shigo kissa Annabi Ibrahim. Yace wa inna min shi'atihi, haqiqa amin man tabahu, inna min shi'atihi, abin da ake cewa shi'a shine jama'a da suka bi wasu akan abin da wasu suke su ma suka yadda da shi, ya zama sun shayya su, sun raka su a kai, sun bi su. Wannan shi ake cewa shi'a, wato jama'a su bi wasu akan wani abu ko aqida ko me ma dai. To a nan Allah ya ce inna min shi'atihi, haƙiƙa daga jama'ar annabi Nuhu, inna Ibrahima lamin shi'atihi, haƙiƙa Annabi Ibrahim da kuke jin ya kai ya kawo ɗin nan, shi ma yana cikin zuriyar annabi Nuhu. Tunda an ce zuriyata humul baqina. To Annabi Ibrahim min shi'atihi yana daga cikin jama'ar annabi Nuhu. Wannan shine farkon kissa Annabi Ibrahim aka fara shigowa da shi. Ba ambaci sunan Nuhun ba, saboda ai an ambace shi a baya. Ba sai wa inna Ibrahim la min shi'ati Nuhin ba. A inna min shi'atihi sai aka kawo shi alamiri. Lallai Annabi Ibrahim yana daga cikin shi'a, wato mutanen annabi Nuhu. Ma'ana dai ya taho da salo irin na annabi Nuhu wajen tsayar da tauhidi da kira zuwa ga Allah. Duk ɗaya ne da Annabi Ibrahim da shi. Annabi Ibrahim ya bi annabi Nuhu wannan sala gaba ɗaya.
إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ جاء ربه بقلب سليم.
Iz jaa rabbahu biqalbin salim.
Na'am.
Kamar an ce Annabi Ibrahim da ya bi annabi Nuhu a cikin tauhidi da kaza, to shi kuma menene kisarsa, me labarinsa, wani labarin za a ba mu a cikin kissa Annabi Ibrahim? Na gaya muku ba duka kissa ake ɗaukowa ta annabi a feɗe ta farko ba, an kaza zuwa kaza, a'a, ana ɗauko wani abu ne wanda shine idan kissar ko cikin idan dunan kissar, to sannan a bayar. Shine wanda wannan sura ta Safati za ta bayar take yi. Yace a gaya muku, bari a gaya muku, iz ja'a rabbahu, Lokacin da ya je wa ubangijinsa, ba a ce idh ja'a ila rabbihi ba. Me yasa? Saboda galiban ja'a ko zahaba suna yin ta'adda da ila ne. To amma na aka ɗauke ilan saboda waccan wanda ka sani zahabtu ila ko ja'a ila, to waɗannan masafa ce a ciki, tafiya ce ka tafi tinkis zuwa ga. To nan ku Annabi Ibrahim ina ya tafi tinkis tinkis zuwa ga Allah. To kaga ja'a rabbahu, ya fuskanci ubangijinsa. Shi yasa tafiyar a nan tafiyar ba ta kafa ba ce, ta zuci ce. Abinda zai ƙara bayyana maka wannan tafsirin shine ja'a rabbahu, sai aka fasara ta bi qalbin, bi qalbin, da zuciyar ya zo. Wacce zuciya ce? Ba kowace zuciya ce take tunkaro Allah ba. Kalbin din sai ce salimi, ya zo wa Ubangiji da zuciya da take salimiya. Menene salamancin zuciya? Salamancin zuciya ta zama salimiya sai ta ƙunshi salimat mina shirki wa shirki, babu shirka, shirka kuma karama ko babba. Sai ka ji wannan, in Allah ya sa ka duba ka dan leƙa zuciyarta ka ga duk ba waɗannan abin da za a ambata, to zuciyarka sunanta kenan kaiwa, sunanta salimiya. Saboda ba Annabi Ibrahim kaɗai ake neman ya taho wa Allah da zuciya salimiya, duk wani bawa na Allah, Allah ya ce ba zai kuɓuta ba sai ya je masa. Yau la yanfa'u malu illa me bi qalbin me salim. Kowa sai ya je wa Allah da wannan zuciya. Zuciya kuwa ita salimiya, siffofin nata suna da yawa, amma sun iya dunkuluwa cikin yan abubuwa kaɗan. Na farko dai ya zama babu shirka, babu shirka, sannan babu shakka. Shirkar can kuma da riyama ta fita daga zuciyarka. Da shirka ce ita ma karama, haka Annabi ya ambace ta. Me riya shine yin duk wani aiki da ya cancanta dan Allah ya zama ba dan Allah aka yi shi ba. Kakkai wannan shirka babba dama ka batta, to wannan ita ma karamar ka batta. To bayan wannan baka ana neman ka dai har yanzu. Sai ya zama mai zuciya salimiya bai da wani abin da yake iya hawa akan doron tauhidinsa ya kare masa kallon Allah. An gane wannan kalmar kuwa? Tauhidi tangaren ya zama zuciya, daga zuciya ba abin da yake sai ubangijinta kawai take hange. Duk wani da ya so ya shigo ya gilma kenan. Akwai wani wanda kake ganin shi ya isa yayi, to in dai ka hango wani shi ne wanda zai yi, baka hango Allah ba, ya gilma, an gilma maka. Sai ya zama bawa in yi haka sha ba ganin tsakaninsa kowa sai Allah kadai, shine mai yi, shi yake dogaro da shi, shine zai bashi, shine zai hana shi. Wannan zuciya ta zama salimiya. Sannan ƙarshe shine ya zama duk waɗannan kwashe-kwashen ba hasada, ba girman kai, ba hikidu ƙulli ga musulmi. Zuciya ai mara lafiya ce mai wannan. Duk zuciyar da zama akwai wani Allah a cikin zuciyar, ai ba ta da lafiya. To sai zuciya ta zama haka, ta zama salimiya. Allah ya sa ta zama haka.
Amin, amin.
An ce wasu bayan Allah, tunda abin yana da ɗan wahala aikin da hawa da zama a tuka a tafi har ƙarasa, to idan dai suna ta ƙoƙarin su hau su zame, su hau su zame, wani ya ɗan zo maka kaga shi ne ba haka dai. ‘Yan adam saboda sababi da yawa yana jan ƙafafuwan mutane su bar musabbibu da yawa. Dan in kaga mutum yanzu ya zo yana ta huci ya rasa wani abu, kuma wai wani ne ya hana ya samu wannan abu, shi ya san wanda ya je masa ziga aka hana masa wannan. Kai kaga wannan, ai kaga shi ya dawo hankalinsa zai dariya da kansa. Kai yanzu kai wannan wanda ya maka ziga shi Allah ya yi nufin sai ya baka wani, zai sai wani ziga wani. To ashe kaga wani ne ya gilmo ma kenan a cikin tauhidin. To akwai wahala din, An gane? To amma dai bayan Allah, Allah yana sauwaƙe musu, tunda Allah ya ce jahilun bina kafin mutuwarsu ko da ƙarfata aini suna hawa, sannan su gangara wa Allah din da kalbin salim. An gane? Eh, to shine dai da muke fatan Allah ya mana kafin mutuwa da lokaci, duk abin da Allah yake son ya zama zuciyar ta hau, karfata ainin ta hau, kuma sannan ta sadu da shi. To haka muke fatan Allah ya mana.
آمين.
To.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Ba da labari ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na Annabi Ibrahim, labarin kuwa shine lokacin da ya zo wa baffansa, ya zo masa da shi da jama'arsa, yake tambayar su cewa ma za ta abudun. To wacce tambaya ce wannan? Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da mutanensa suna bautar gunkuna, ya san bautu gunkuna suke bauta, amma sai ke cewa ma za ta abudu. Sai ku koyi salon masu kira zuwa ga Allah, ku koyi salon kira zuwa ga Allah ga shugaban annabawa, uba na annabawa. Ma za ta abudu, shin wai me kuke bautawa ne? Kun ga ba bai sani ba ne, yana son ya zama da kansu, su kama kansu a hankali ake kira da wa'azi, ba da jefa-jefa ba da zagi ba. Ba bai sani ba ne, amma ya ce maza, amma a cikin tambayar tasa ma akwai rimni na musu wata ‘yar ishara laɗihiya. Ma ɗin da ya ce bai ce manza ba, ma za, wato ma ɗin ita ba a ɗora ta sai akan abin da bai da motsi, bai da ba wani abin da zai iya yi, shi ake cewa ma. Sai ce ma za ta, abin da kuke bauta wannan irin haka, me yasa kuke bauta masa? Me kuke bauta wa ne? Me abin bautar ku? Sai mu ji amsa.
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
A ifkan alihatan dunallahi turiduna, yanzu ƙarya, yanzu a ifkan alihatan, a alihatan ifkan, yanzu iyayen giji na ƙarya, dunallahi wanda ba Allah ba, turidun, su kuke so, su kuke bautawa? Kaga sun bashi labari, sun bashi amsa kenan cewa da suka da ya ce me kuke bautawa, suka ce a gumaka muke bautawa. Bai ce wa kuke bauta ilahu ba, ya san iya gidan nasu, iya abin da suke bauta suna da yawa. Sai ce alihata, duk waɗannan gumakan da kuke bauta su kuke bautawa? Eh, mata muka kuke bautawa. Sai ce to yanzu kwarin ga bautawa abin da yake shi a karan kansa ƙarya ce a tsugune. A ifka nalihatan duna Allah turiduna, shin kwa ringa san za ku bautawa abin da shi uwan gidan ne na ƙarya, ba Allah gaske ba? To ka san dole ya tsokano magana ta cewa sai ya gaya musu waye Allah gaske, tunda ya ce wa iyayen gidansu na ƙarya ne. To.
فما ظنكم برب العالمين.
Ba ma zannukum bi rabbil alamin. Kaga tambayoyi ne guda uku ya jero su. Ma za ta abudu, kaji ɗaya. A ikan alihatan dunan lahi turidun, kaji biyu. To fa ma zannukum bi rabbil alamin. Yanzu in kun ce waɗannan su ne abin bautan ku, gumaka da gasu ina kallon su, to ma zannukum ai ma itiqadukum. To me itiqadukum bi rabbil alamin? Bai ce billahi ba, bai ce menene ya kuke, me kuke kudurtawa gangane da Ubangiji, sai ce rabbul alamin, bai ce ilahu ba, bi rabbil alamin, dan ya gaya musu shine ubangijin su, ubangijin abin da suke bautawa ma gaba ɗaya. Alamin da gaba ɗaya ubangijin wannan ne. Daka da ku da abin da kuke bautawa, ubangijin ku shi in kun je mai za ku iya gaya masa kun yi wannan bautar bai shi ya halicce ku, me abin magana ku? Kaga ya jefa musu tambayoyi guda uku. To a nan ba mu ji amsar ba, ba mu ji amsar ba, amma a wasu wuraren sun ba da irin amsa irin tasu. Don a wasu wuraren ya ƙara wasu tambayoyin cewa cin in kun bauta musu suna jin ku, in kuma sun ji ku suna amfana muku, duka sun yi wannan abu na. To a ƙarshe ba kowa sai ya kalli kansa yake cewa kayi gaskiya ba abin da yake faɗa yaran nan haka Ta hanyar jefa tambayoyin da yake musu suka gano cewa shirme suke din. Sai dai kuma suka shirman ne ba za mu bari ba kawai, amma ba wai ba su gane shirman ba ne. Inda kaga can wannan ayoyin da yake cewa fanukisu summa nukisu ala ru'usihim laqad alim ma haula laqad alimta ma haula yantiqu. Sai suka shiru, suka sun koyar da kai saboda amsar tambayoyin babu. Amma sai suka ce laqad alimta, kai ka sani, ma haula waɗannan ba sa magana. Kaga sun ba da amsa da kansu. To salon kira kenan, ana son mutum da kansa ya nadama ya miƙa wuya ga mai kira. Amma yanzu in zazzagin su yayi da wasu abubuwan da suka yi, ba kuma tun sannan za a fara faɗa ba ma. To haka yake. Wa ma zannukum bi rabbil alamin fa nazara nazaratan.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Fa nazara nazaratan fil nujum. Ana nan an ce sai lokacin tafiya idin su yayi. Duk shekara suna da mawasim, lokatai da suke idoji nasu. A wannan idojin ana tafiya a zagaya a kwashi gunkuna a buhunhuna. Bai Allah kuma ke ake kwasa abu, ake kwasa abu. Abu ya lalace ƙwaƙwalwa. Haka a kwashe su a je da su wurin a jajjera su, a yi ta ɗawafi, ana abubuwa kace-kace. A wannan idin dai shine idin. To za a tafi wannan idin, suka ce to Ibrahim shirya a tafi. To shine fa nazara nazaratan fil nujum. Sai fa nazara nazaratan, sai yayi kallo, wannan nazaratan din maf'uli ne mutlaq. Sai yayi kallo kallo guda ɗaya a taurari. To su da mutanen Annabi Ibrahim suna da ilimin taurari. To sai suka ga yana kallon taurari, da ya gama kallon taurarin sai ce inni saqim, lalle ni zan yi rashin lafiya a nan. Kan aisa a ƙasa haka kamar yadda mai tafsiri ya faɗa. Ina ga zan yi rashin lafiya saboda na ga tauraruwa kaza da tauraruwa, kamar ya fita dai abin da zai zama cewa shi ya ga ishara cikin abin da ya gani na cewa zai rashin lafiya. To wannan shine abin da, to wannan abin da ya faɗan rashin lafiyar hakan ne ta sosai ko kuwa a'a dan ya bauɗe musu ne aka ce a tauriya ce, ba rashin lafiya zai ba wanda suke zato. Abin da ake kira tauriya shine wata kalma mai ma'ana guda biyu, tana da ma'ana makusanciya, tana da mai nisa. Kai mai magana in ka faɗa ma'anarta mai nisa kake nufi, ba wanda daga an faɗa hankali ke zuwa kan ba. Shi kuma wanda ya ji magana sai ya tafi akan wannan maganar ta kusan ita kake nufi. Yanzu misali, yanzu na a ce kana cikin gidanka, sai wani wanda yake an biyo shi yana da laifi sai ya faɗo gidan naka. Da ya shiga, kai kuma an san baka rantsuwa kan ba kan ƙarya. To kuma wannan wanda ya zo din zaluntarsa za a yi, ko ba zaluntarsa za a yi ba ma, kawai baka so su kama shi. Da suka zo suka ce wani Allah wane yana nan? Ya ce wallahi al'azim baya nan. Yanzu wannan mutumin ya yi gaskiya ya ko ƙarya yi? Ƙarya ya gaskiya. To shi ne ai na ce muku kalma mai ma'ana biyu ta nesa da ta kusa. A nan inda suke magana ai da ba sun gan shi ba da yana nan. Amma su kuma suna nan baya nan cikin wannan gidan. To kalma mai ma'ana biyu da ta nesa da na kusa, in ka faɗa kai ka nufi ta kusan, su wani ta nesan ka su su nufi na kusan. Da ya ce inni saqimun, ni ina rashin lafiya, saƙun rashin lafiya abin da aka fi ɗauka zazzaɓi da abubuwa da yawa waɗanda. Shi kuma rashin lafiya ta zuciya ke nufi saboda suna bauta wa wani Allah. Abin da yake damunsa kenan, zuciya tana rashin lafiya, jiki yana rashin lafiya. To shi na zuciya yake nufi, ba wannan ba wanda suka dafa ba. Qala inni saqim.
فتولوا عنه مدبرين.
Fatawallau anhu, jin wannan tawallau anhu sai suka juya baya daga barinsa. Shikenan suka ce to a to inda baka da lafiya kuwa ai ba za mu abu. Aqila ma kamar yadda mai tafsiri ya tafi, sai suka mazaman tawallau Sai suka ba da baya mudubirina, suna masu nisatarsa saboda kar su kamu da cutar da yake cewa zai yana da ita. To shi ko da masu yake su tafiyar su, shi yana da aikin da zai yi da yasa ya kora su. Yanzu za ku ji aikin da zai yi.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Faraga fassarar sa fa dakhala, amma me yasa ba a kawo fa dakhala din ba aka sa faraga? Saboda ba ma'anarsu ɗaya ba. Fa dakhala ma'anarta an shiga, raga ma an shiga. To amma raga tana da ƙarin ma'ana akan dakhala, domin raga ma'anar ka shiga a ɓoye, kaga da duk an shiga, amma khufiyatan ka shiga ba a ga shigarka ba. To faraga ina ya shiga? Ila alihatihim, sai ya nufi zuwa gumakansu, gumakan da suke bautawa. To gumakan san da ya je akwai abinciccika kala-kala na ƙayatarwa, na gani na isa da ake aje musu su gumakan. To yanzu kana zaton da suke aje wannan abincin har a zuciyarsu sun san waɗannan mutanen za su zo su ci wannan? Su wasu sabantu, amma masu tsaron buki ne suke cinyewa, sai da daddare sun ɗan taɓa su. Saboda haka faraga ila alihati, sai ya shiga cikin wajen gumakan, sai tarar da an kakkawo musu abinci an tsutsu ne. Faƙala, sai ya ce ala takulu, to bayan to ga abinci nan ba za ku dan taba ba ne, ba za ku ci ba ne ba. Istihza'i yana shi ya sa ba su ci ba. Wannan shi ake kira istihza'i. Ba su ce komai ba, ba su ce ba ma ci ko za mu ci ba. Sai ce malakum la tadqun.
ما لكم لا تنطقون.
Wai menene yasa to ba za ku yi magana ba? Ana magana ba za ku ji ba, ku ne ake cewa Allah ba? Allah baya magana kuma baya ji ma bare kuma ya magana. To me ya faru?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Faraga alaihim, ai sai yayi kansu barban, ay yadribuhum yadribuhum ko yadribuhun darban, yana dukan su duka bil yamini da ƙarfi. Ya kakkarya ta dukuna, ya ce inda wani abin da za ku yi ku zo ku yi, ina nan. To
فأقبلوا إليه يزفون.
To ya kakkarya gunki, kuma an samu daga cikin sadana ɗin irin masu ɗan kiyaye gunkin da ya ɗan saba ba ya shiga ba su gan shi ba, amma sun leko sun ga abin da ya yi. Maza maza an je an kai wa ma'abota bauta, masu bautar gunkuna wanda suka tafi yidi ɗin nan. To duk gaba ɗaya sun ji cewa an zo an musu kace-kace da gunkuna Annabi Ibrahim ya yi. Fa aqbalu, sai suka fuskanto Annabi Ibrahim zuwa gare shi, yazifuna ayyusri'una al-mashya, suna gaggawa don su zo su kama shi. A waccan ayar da suka zo can suka yi man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, wannan abun muna so mu kama ka da hujja, waye ya aikata wannan ga gumakanmu ya kai Ibrahim? Sai ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ka aikata mana wannan da baka je wajen bautar nan ba, a shi nan ka zo ka tsaya. Sun gano shi kenan, kai ka aikata wannan. Sai ce bal o'o, ba ni ba ne ba, fa'alahu kabiruhum hadha. Kun ga babban nan mai gatari dan da ya gama sassare shi sai ya rataya masa gatari. Ce kun ga wannan babban mai katar shi ya faffasa waɗannan fusata shi suka yi sassara, ya sassara su. Amma sai ya ce in ba ku yarda da shaida ta ba, fas'aluhu, su wanda aka sassara din ku tambaye su in kanu yake gona. Fas'aluhu in kanu yake gona. To me ya faru?
قال أتعبدون ما تنحتون.
To a nan dai sai ya ce ata'buduna, yanzu ku ringa bautar matan hituna, abin da ku kuke zuwa ku samu ice a tsaye ku sassaƙa, Ku saro shi, ku masa ido, ku masa baki, ku masa hannu, ku silsile shi tsaf, ku goge shi, ku je ku aje, kun ku ce Allah barka ne. Ai yana so su dawo hankalinsu. Ai kaga Allah ya taimaki wasu daga cikin jahiliya, ai sun dawo. Yanzu Abu Zar al-Ghifari ai yana cikin wanda kafin ya musulunta yana da gunkuna, yana da isa, yayi wani gunki babban ciki, shi ba a shiga sai shi ne zai zo ya shiga wajen. To nan zai tafiya sai ya kawo wasu abubuwa ya aje shi, to a kiyaye min wannan saboda ba na son kowa ya kai hannunsa gare ni. Shi to shi kenan ya tafiya sa. Lokacin da ya je dawo sai tarar da zanzaro da irin abubuwan na masu kashi kudajen nan duk sun masa kashi kaca-kaca. Ya ce arabu ya bulu sa'alaba bi ra'sihi, yanzu Ubangiji guda shine yake bari waɗannan gwamna ɗin su zo su yi masa kashi. Yace to laqad zalla man barat alaihi sa'alu, a lallai ai duk wanda za a ce ni da kaina ba zan yadda wannan abubuwan sai mun kashi ba, wanda duk ya zama ya bari ubangijin da ya zama cewa an masa wannan kashin, to wallahi ba Ubangiji ba ne. Akwai wata kabila ita kuma sunanta Hanifatu, su kuma bautar dabino suke yi. To suna bautar dabino, sai su samu dabino sai su soka wani kan wani kan wani kan wani, su yi haka su yi haka, sai su yi masa ido, su yi baki da dabino duka, su yi hannu, su yi kafa, su yi ciki, duk su yi da dabino, su yi haka. In sun gama sai su sujada kuma. To shine ana nan sai Allah ya kawo ta shekarar fari ta abinci, dabinai duk ba su kai ba su yi ba. Eh, dabinai sun bushe ba su yi ba, shi kuma wannan luku-luku ne dabinan waɗannan wanda aka yi Allah da su. A yi ga zare shi suna cinye haka. Shi ne mawaƙi yake musu haka, Hanifa kad akalar rabbaha. Eh, Hanifa ta cinye ubangijinta. To ai duk wasa ne, wasa kenan wannan. Wasa kenan. Qala ata'buduna ma tanhitu, ya ce yanzu ku ringa bautar abin da kuke sassaka ko ku yi shi na ice ko na dutse ko makamantan wannan, ku mai da shi gunki kuma abin bauta. Wallahu khalaqakum.
والله خلقكم وما تعملون.
To a yanzu ne ya zo musu da abin da za su, duk abin da yake kora su gare shi, yanzu ne ya zo da shi. Sai ce to ga muku gaskiya, wallahu khalaqakum, Ubangiji shi ya halicce ku, ba ku ma kun san ba gunkin nan ne ya yi ku ba. To ba ku ba, wa ma ta'amaluna, ma din a nan ko mausufiya ce in ji shi mai tafsiri, ko mausufiya ce ko masdariya ce ko makamanta haka. Dan dai ma shi ya faɗi aikin ma guda uku a nan, amma aikin ma a Arabiya guda 10 ne. Ma ba ta fita daga cikin waɗannan abubuwan guda 10, ko ta zama istifhamiya, ko ta zama zarfi, ko ta zama istifhamiya, ko ta zama ijabiyya, ko ta zama nakira, ko ta zama ƙari, ko ta zama ta ta'azimi, ko ta zama masdariya, ko ta zama ta nafayi, ko ta zama kafa. Haka suke da guda 10 ne. To wallahu khalaqakum wa ma wallazi baqil mawsuliya din ita ce masu wannan. Ko dai ku sani Allah ne ya halicce ku, to ba ku kadai ba, duk abin da kuke yi ma Allah ne halitta. Kenan in sun duba za su ga cewa to babu wani abin da yake mai halitta ba wannan Ubangiji da shi Annabi Ibrahim yake magana ba. To amma kun san wannan shi ma yayi tsokara. Me yasa? Saboda sai ya kawo musu hujjar cewa Annabi Ibrahim Allah din ya yake har ya halicce su. Amma ya jefa musu, kuma yana da amsar ai. Yana da amsar mana, baka ji yanda suke da Namaruzu ba? Ai Annabi Ibrahim shine mai amsa irin wanda ake son masu kira zuwa ga Allah ire-iren wannan su tanada. Amsa ta hankali, amsa ta nassi, ba sai na yarda da nassin ba. Wanda bai yarda da Allah ba shi zaka ce Allah ya ce. Ko? To sai da hankali.
Za ka kada shi ta yadda ba yadda zai yi, an gama da shi. Yanzu Namarudu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce masa Ubangiji na ne yake rayewa yake kashewa, sai ya ce ni ma ina rayewa ina kashewa in dai wannan ne. To shikenan sai aka ce yadda ake faɗa a kissa, sai ya kamo wasu 'yan kurkuku guda biyu, ya kashe ɗaya, ɗaya kuma ya ce tafiya kaga na raya wannan, wannan kuma gashi na kashe shi yanzu. To Annabi Ibrahim sai ya kalle shi, sai ya gane mai mahaukaci ne, ba da nassi za a kai shi ba. Sai ce to shikenan, ni wannan Ubangiji da nake magana, inna Allah ya fi bi shamsi min al-mashriq, Ubangiji na da nake magana da nake bautawa, shi ranarsa kullum daga gabas take bullowa. To kai Allah da marudu fati biya ga magari, gobe a fito mana da ta yamma. Fa bai tallafi ka ba, sai ka ɗi motar da shi, ba shi da amsa, babu amsa. To zai ce ya zai ce a nan ba wata magana, sai dai ya fito da rana, ko ba zai iya ba. To kaga shi kenan ba sai shiru. To haka abu yake, da haka da hankali ake bawa wanda ya zama ya matsa ko yake cikin abin da zai tayar maka da hankali akan wani abu daban. Lalubo abu a hankali. Yanzu jiyan nan ba mun yi magana wanda yake cewa ba za a yi wa shedan azaba ba tunda wuta ne shi, ba za a yi masa azaba ba tunda wuta ne shi, kuma an ce da wuta za ake kuna, ya ce ya ba azaba. Ya ɗauki hoge zai jefe shi, ya ce ya za a yi, ce to kai ba ƙasa ba ne, ba sai mu gani ba in wannan ba za ta yi ma azaba ba. Kai ƙasa aka halicce ka da kai, to in aka jefe ka da hoge ba za ka ji zafi ba? To ya ƙasa za ta ji zafin ƙasa? To irin waɗannan haka. To akwai wurare da yawa da mai da'iya zai iya shiga rintsi, amma in Allah ya bashi hikima sai ya fita. Yanzu wani ya taɓa zuwa waɗansu ƙungiyoyi guda biyu a lokacin tabi'ai, sai suka zo suka samu wani malami ya zo, to kuma sai ya ji labarin za su zo. Duk wanda ya ba gaskiya a cikin abin da ya faɗa ko abin da yake so, amsar ta zai daidai da wannan, to waɗancan za su kashe shi. Haka in ya ba ɗayan ma haka, waɗancan su ma. Eh, saboda me? Saboda amsarsa za ta ƙarfafi sauran waɗanda ake neman biyayyarsu. Sai suka zo suka same shi suka ce to mun zo muna tambaya ne. Sai ce to menene? Suka ce da Ali bin Abi Talib da Abubakar, wa ya fi wani matsayi da girma wajen Annabi? Sai ce to zan ba ku ansa, amma amsa ɗaya zan ba ku. Suka ce in dai mai gamsarwa ce, mai gamsarwa ce. Sai suka ce amma ba za ku sake mun tambaya ba a kanta. Sharaɗin kenan. Suka ce yi. Sai ce kuma mai tambayar. Sai ce da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da Abubakar radiyallahu anhu, wane ne ya fi girma a wajen manzan Allah? Sai ce wanda ya bashi yarsa. Sai waɗanda suka ce ah to Aliyu kenan, tunda shi ne wanda Annabi ya bashi yarsa. Wasu suka ce a ina kuma ku gane ba, ai Abubakar kenan tunda shi ya ba Annabi yarsa. Za su tambaya shi ce a ɗaya muka yi da haka muka yi da. Saboda haka to kaga ana son tare da irin waɗannan game game kira zuwa ga Allah. Ba ya fita ba? To alhamdulillah.